Da yawa yawan mutane sun ji cewa an ba da belin Alhassan Ado Doguwa, duk da cewa ba a sake shi ba. 'Yan social media na gani suna ta maganganu a kai, to amma dai a gaskiyar maganar da take faruwa shine kotun da aka kai shi ƙara, abu uku ne ya faru wanda wataƙila kuskure ne, Allah ya sa haka, wataƙila kuma son zuciya ne tun farko aka shirya. Muna sa ran ya zama ba haka ba. Na farko, kotun da aka kai shi ƙara wacce ta tura shi gidan yari ta ƙi ba da belinsa, dama majistire ce, ba ta da hurumin sauraron shari'ar kisan kai a doka. Wannan ba zalunci ba ne ba dama. Don haka lauyoyin Ado Doguwa sun kai kotun, babbar kotun tarayya, cewa ta jiha kenan, cewa me kotun da ta tura shi ba kare shi suke cewa bai aikata ba, a'a, sun ƙalubalanci kotun ba ta da hurumi a wannan shari'ar. Saboda haka lallai gaskiya suka yi, ba ƙarya suka yi ba, ba ta da hurumi. Na biyu, ita kotun sai ta ba da belinsa akan wasu sharuɗa wanda zan zo kan wannan maganar. Wannan kotun da ta ba da belinsa ita ma kuma, kamar yadda masana shari'a suka faɗa irin su Bulama Bukarti, a doka ita ma kotun ba ta da hurumi na ta ba da belinsa. To amma a nan duka ma'aunin da zai tabbatar da cewa gwamnati ce take ɗaure mai gindi, da goyon bayan gwamnati ake so a sake shi duk da ya kashe mutane ana zarginsa da haka, wato abu biyu ne. Na farko, an ba da belinsa akan cewa sai an samu wani sarki mai daraja ta ɗaya ya tsaya mar. Kaga a cikin sarakunan Kano guda biyar kenan, sai an samu wani ya tsaya masa nan zai fito ya karɓi belinsa. To kaga idan muka ga cikin sarakunan nan biyar wani ya fito ya tsaya wa Alhassan Ado Doguwa a matsayin zai karɓi belinsa, mun san wannan abun akwai siyasa a ciki, domin wannan sarakunan kusan dama da su da siyasar Ganduje duk abu ɗaya ne. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, ya kamata a ga lauyoyin gwamnati sun garzaya kotun da ta dace da wannan shari'ar, sun shigar da ƙara. To in aka shigar da ƙara ba maganar beli, dan iya da wata sabuwar ƙara, to ba maganar beli. Kuma ƙa'ida zargin kisan kai ba a ba da beli, ba a ba da beli. Ko su lauyoyinsa ba su nemi a ba da belinsa akan kes ɗin ba, sun nemi a ba da belinsa ne saboda kotun da ta tura shi ba ta da hurumin ta ɗaure shi. To kaga wannan abu ne mai sauƙi in dai babu son zuciya, abu ne mai sauƙi. Ga kotu nan open a buɗe, kawai za a iya zuwa yanzu a yi ƙararsa a kotun da take da hurumin yin shari'a da shi. Da haka wannan idan gaskiya ne abin babu wata ƙumbiya ƙumbiya, wannan ya kamata a yi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kuma a wannan sarakunan, in dai mutum iya da daraja da ƙima, ba ma tunanin za mu ga a matsayin ka na sarki ka tsayawa wanda ake zargi da kisan kai.